Wanda shi Kidir ɗin ma ya sha ma'ul haya, ya sha. Ma'ana an ka sha ba ka mutu ba sai tashin kiyama. Ka san akwai mutanen da yawa fa da har yanzu ba su mutu ba sai alkiyama ta tsaya. Kamar Annabi Idrisa, kamar Annabi Isa, kamar Annabi Iliya, kamar shi Kidir, duk ba su mutu ba sai alkiyama ta tsaya za su. Wannan ruwan ne, wannan gasasshen kifin na Annabi Musa da yaransa Yushau dan Nun, ruwa ya taba wannan kifin gasashe, kifin ya gudu. Ma'ul haya ya taba. Allah ya halakar da duk wata halitta wacce bata imani ba sai face wacce take cikin wannan jirgi na Annabi Nuhu. Kuma jirgin ya je ya sauka a Judi, wastawat alal Judi. Sai muka tsaye da jirgin a Judi. Ina ne Judi? Dutsen Judi. Ina ne dutsen Judi? Yana nan tsakanin Turkiya da Armenia da wani yanki kuma na Iraƙin ma.
To, kaga Ƙasa da ruwa.
Judi kenan. Akwai Akwai wani dutse Ararat, Ararat Plateau, wato shine babban dutsen. Shi kuma Judi wato kamar dutse ne a jikin Ararat ɗin. To a Judin isauka shi jirgin Annabi Nuhu a Judi, wastawat alal Judi wa qila bu'ada liqaumin zalimi. Ka gane? To a Judi ya sauka. Bayan kuma an samu tsagaitawa, Annabi Nuhu ya buɗe jirgin, ta tabara ce ta fara fitowa, ta zo ta gani ƙasa ta bushe.
Wa alƙawari.
Eh mana, ka gani, har aka zo aka samu ƙasa ta bushe, aka buɗe jirgin, mutane suka fara bulbulowa daga jirgin, suka zo suka sake rayuwa a Iraki. Iraki.
A dai Iraƙin aka fara haihuwa kuma a nan.
Eh, wannan shekarun shi muke kira Gilgamesh. Gilgamesh age kenan. Lokacin da aka yi Diluvian, aka mamaye duniya da ruwa. Kuma bayan sun fito daga cikin wannan jirgi, sun zauna a Iraki, an ci gaba da haihuwar ɗan adam da ma dabbobi, su ma sun ci gaba da haihuwa, tunda kowanne mace da namiji ya ɗauka ya sa a cikin jirgin. To da haka sai suka ci gaba da rayuwa kuma. To daga nan Allah ya nuna Annabi Nuhu wani alkawari cewa ba zai ƙara halaka duniya da ruwan dufana ba. Ka san alkawarin bakan gizo? Ai bakan gizo alkawarin Allah ne. Da Annabi Nuhu ya roƙe shi akan halakar da duniya da ya ruwa, sai ce, "Nuhu, ba zan ƙara halakar da duniya ba. Dubi sararin sama, ga alama nan ta alkawari na cewa ba zan ƙara halakar da duniya da ruwan dufana ba." Yana ɗaga kai sai ya ga bakan gizo. Ka gane bakan gizo, rainbow, sai ya gan shi. To shine alamar alkawarin Allah cewa ba zai ƙara halakar da duniya da ruwan dufana ba.
To. Shi sa in aka gan shi sai a ce ya shanye ruwa ma.
To haka mutane suke cewa yana faɗa tsohon rijiya. To wannan dai kaman common sense ne na Bahaushe. Ka gane ko?
Kamar wancan na rana rana da.
Eh, amma scientist kamar Isaac Newton, Newton scientist, shi abin da yace ana samun rainbow ne daga sunlight.
Daga hasken rana.
Eh, daga hasken rana ake samun rainbow. Saboda ya yi gwaji, ya yi experiment, ya ɗauko prism, wani glass ne haka mai angles haka, prism, ya saka takarda a kai, ya ɗauko rainbow ya mayar cikin prism, sai ga hasken rana. Da ya juya sai sake ganin kuma rainbow. So da haka wannan experiment ɗin was successful, ya yi shi yadda ya kamata. So da haka shi a dalilin sa ana samun rainbow ne from the sunlight. Isaac Newton, best scientist na duniya kenan, shi abin da ya faɗa kenan. Ka gane? Amma a cikin Attaura da kuma cikin ma hadisi, ka gane ko, hadisi ma ya faɗa cewa rainbow na zamanin Annabi Nuhu alƙawari ne na Allah cewar Allah ba zai ƙara halakar da duniya da dufana ba. Ka gane? Eh, Allah bai ƙara halakar da duniya dufa. Saboda haka Annabi Adam ya zo ya zauna da Hawwa'u, sun hayayyafa a Iraki. Bayan dufana ma Annabi Nuhu ya zo, shi ma mutane sun sake hayayyafa a Iraki. Saboda haka Iraki ita ce asalin inda aka fara haifar ɗan adam.
To wannan mai tambayar da fatan ya ji.
Mesopotamia kenan.
Eh, to a tambaya ta 11 mai 'ya'ya ce. Sunan Zulƙarnain Abdullahi bin Dahaki, kuma wazirinsa shine wazirinsa
Kidir.
Kidir. Kidir shine wazirinsa. Sai a tambaya ta ɗaya kenan. Sai B ɗin tambayar ya ce Alexander the Great ba shine Zulƙarnaini ba, domin Zulƙarnaini musulmi ne, shi ko Alexander kafiri ne, mushriki ne.
To mu fara ɗauko ta farko.
To.
Sunan Zulƙarnaini Abdullahi bin Dahaki.
To, a Zulƙarnain dai Ƙur'ani ya ambace shi a cikin Suratul Kahfi, sura wato kogo kenan. Allah ya ambaci Zulƙarnain, kuma wasu ma da yawa cewa suka Zulƙarnain annabi ne, tunda ya ce haza rahamatu min rabbi. Wannan rahama wasu suka ce ai annabi ne, ai annabi ne, amma babu nassi karara da ya ce annabi ne. Kuma a sunansa an ka kawo da yawa. Ni abin da ya sa na ce Alexander the Great, duk attributes da qualities na Zulƙarnain ya fi dacewa da Alexander the Great. Da researchers da na karanta na manyan mutane a duniya duk sun fi bada wato ra'ayinsu ga cewa Zulƙarnain shine Alexander the Great. To, an ba shi sunaye da yawa, an ba shi sunaye da yawa, kamar tabbas shi yadda ya faɗa a ciki akwai Abdullahi a cikin sunayen shi Zulƙarnain, tunda ai Zulƙarnain ai ba sunan yanka ba ne, laƙabi ne.
Zulƙarnain. Inkiya ce.
Inkiya ce, Zulƙarnain mai ƙaho biyu.
To.
Shine inkiyar.
Kamar mutum dogo ne a ce dogo.
Eh, akwai wanda Annabi ma sahabbai ya ce masa Zuliyadain, mai tsawon hannu, ka gani? Ka gani, amma da sunansa ko? Yawwa, laƙabi ne, ka gane? To gaskiya akwai wanda suka kawo sunaye a jerin sunaye akan shine sunansa na yanka. A alal misali akwai Abdallah ɗin, shi abin da ya faɗa ɗin gaske ne, akwai Abdallah bin Taki ɗin, akwai kuma Mirzaban, akwai Mirzabi, akwai Askandar, akwai Hormos, kai akwai waɗansu ma suka ce Melkizedek. Ka san Melkizedek? Shi wai bai haifa ba, sarki ne na Urushalima, Baitul Muqaddis, Jerusalem kenan. Sarkinsu ne a wancan zamanin, ya yi zamani da Annabi Ibrahim, amma shi bai haifa ba, ba haife shi ba, ba shi da ɗa, ba shi da mata, kuma ba zai mutu ba, zai rayu dindindin, ko ba shi da farko, ba shi da ƙarshe.
In ji shi.
A haka suke ce masa Melkizedek.
Su mabiya.
Tarihi abin da ya faɗa kenan a kansa na Kiristoci Nasara. Shi bai haifa ba, shi ba haife shi ba, shi ba shi da uwa, shi ba shi da uba, kuma zai rayu rayuwa dindindin. Wai ya yi zamani da Annabi Ibrahim. Wasu ma sai suka ce wai wannan ne Zulƙarnain. To Zulƙarnain waɗannan sunaye aka bashi. Kuma wato shi Askandaru, wanda ake cewa Alexander kenan, wato ya yi zamani da Aristotle. An haifi Askandar fa a shekara ta 356 kafin haihuwar Annabi Isa, kuma ya mutu a shekara ta 323, kwata-kwata shekararsa 32 a duniya, kuma shekara 13 ya yi yana mulki. Kuma ciwon malaria, sauro ya cije shi, sauro ne ya kashe shi, kuma kabarinsa yana Babila. To shi Askandaru ɗin da ake faɗa, ka gane, shi ne muke cewa wato Askandaru ibn Philipus ar-Rumi, ma'ana Alexander the son of Philip the Roman ko Macedonian. To shi wannan Askandarin da muke faɗa, tabbas ya yi zamani da Aristotle. Aristotle ma malaminsa ne. Aristotle malaminsa ne a wani gari Pella a Girka, ƙasar Girka. Aristotle ya koyar da Askandaru, ya koyar da shi politics da ethics da kuma abin da ya shafi eristics, duk ya koyar da shi a Pella. Shi Aristotle kenan ya koyar da Askandaru waɗannan ilimai guda uku. Sannan kuma shi Askandaru wanda dai muke faɗa ɗin ya zo ne bayan Annabi Musa alayhi salam, bayan Annabi Musa Alayhi salam ya bayyana. Ka kenan kafin zuwan Annabi Isa alayhi salam. Shekara 300 kenan da wani abu kafin zuwan Annabi Isa alayhi salam. Sannan ya haɗu da Kidir, tabbas ya haɗu da Kidir wanda ake cewa Halliru, wanda shi Kidir ɗin ma ya sha ma'ul haya. Ka san ma'ul haya? Ruwan da in ka sha ba za ka mutu ba. Ya sha rejuvenated water, fountain of youth ya sha. Ma'ana in ka sha ba ka mutu ba sai tashin kiyama. Ka san akwai mutanen da yawa fa da har yanzu ba su mutu ba sai alkiyama ta tsaya, kamar Annabi Idrisa, kamar Annabi Isa, kamar Annabi Iliya, kamar shi Kidir, duk ba su mutu ba sai alkiyama ta tsaya za su mutu.
Suna nan.
Suna nan, duk suna nan waɗannan da lissafa maka. So da haka shi ya sha ma'ul haya, shi a Kidir. Shi sa wannan ruwan ne, wannan gasasshen kifin na Annabi Musa da yaransa Yushau ɗan Nun, ruwa ya taɓa wannan kifin gasashe, kifin ya gudu. Ma'ul haya ya taɓa, ruwan rayuwa. In ka sha shi kullum zaka dawo yaro, in ka tsufa sai ka dawo yaro, ba ka mutu ba har sai tashin kiyama. To shi Kidir ya sha ruwan. To da haka sun haɗu da Askandaru, har Askandaru ya nemi a ina ake samun wannan ruwan, amma ya je diye bulayensa bai samu ba. Kuma Askandaru jika ne daga jikokin Ya'anun ɗan Yafizu ɗan Annabi Nuhu. Kaga shi ma yana cikin jinsin Yajuja wa Majuja. To akwai wato maganganu da yawa akan Askandaru. Ka gane, akwai wani masanin hadisi Ibn Abdul Barr cewa Askandar ya zo ne bayan zamanin Annabi Isa. Sannan Askandaru yana cikin sarakuna guda huɗu waɗanda duk duniya babu kamar su. Sun yi mulki a gabas, sun yi mulki a yamma, ma'ana sun mulki duniya gaba ɗaya. Akwai shi Askandaru, akwai Annabi Sulaimanu, akwai Bukutu Nasar, akwai Lamaruzu. Sai na biyar ɗin da ake batun zai zo, shi ma zai mulki duk duniya, Imamu Mahadi. Mahadi zai zo. Annabi ya faɗi Mahadi zai zo. Zai zo da sunan Annabi, sunan baban Annabi sunan babansa ne, sunan babar Annabi sunan babarsa ne. Iri ɗaya ne da sunan iyayen Annabi alaihi salatu wasalam. Saboda haka shi ma zai zo, Mahadi zai mulki duk duniya. To da haka a Askandaru ko kuma Durƙarnain, wasu cewa suka ai ƙahon ne da shi guda biyu haka kamar na saniya. Amma fa Allah bai taɓa halittar mutum da ƙaho ba fa, tunda ɗan adam ne. Wannan dalili ne kurin ake kafawa na hujja. Sannan wasu suka ce a Durƙarnain ai ya rayu shekara 200 kenan, ƙarnain 200 kenan. Saboda haka ya rayu shekara 200 kenan. Shi kuma Askandar shekararsa 32. Kai bayan gaya maka ma, ba wani jarumi a duniya, gwarzo, mayaƙi da ya rayu sama da shekara 65.
Inda jarumi.
Inda jarumi ba sa daɗewa, ba sa daɗewa a duniya. Jarumai mayaƙa ba sa daɗewa. Gejin su shekara 50, 55, sun yi nisa su 60 ko su ɗan haura. 65 dai shine kusan margin, ba sa haura 65.
AMC Hausa, hasken al'umma.